Barka ku da kasancewa tare da mu, tashar Media TV ke gabatar muku da shirye. Mun sami labari daga manema labarai dangance da wannan group na 'yan ta'adda da suka aji makamai. Ga ƙarin bayani nan, insha Allah za ku ji cikin wannan bidiyo, za ku sami ƙarin bayani a cikin wannan bidiyo da za mu kawo muku insha Allah. Idan farkon zuwa kana tasha, kai wanda subscribe, kai like, kai share, yan uwa. Zarar mun saki sabon bidiyo za ku gani shi.
Na farko, rashin karatu shine awwal matsalar su, saboda mutum ne ya tashi bai san kowace irin doka wadda gwamnati ba ta so ko gwamnati tana son haka. Menene zai yi? Abin da ya ga dama. Tunda ban san me doka ba, dole abin da na ga dama shine zai yi. Me doka? Wani in ka tambaye shi me doka, tambaye ka zai wani irin sun su ne, bai san ta ba. To jahilci ya kawo haka. Kenan gwamnati menene za ta taimaka da shi? Kauyukan wanda bisu da komi na karatu ta kokarta. Wannan bindigogin ko wani menene, ba abin da yake sa mutum ya ɗauka illa jahilci ko kuma son a fade shi. Yau baka kwana gidanka ba, jibi baka kwana ba, uwayenka suna kuka. Duk wanda ya ce ma sata abun kirki ne, karya ne, bai yi ba. Ko kuma fashi abun kirki ne, karya ne. Saboda tana yi wa uwarka tana kuka, ubanka haka, ƴan uwa haka, gwamnatin ƙasarka tana neman ka, baka kwanta ba lahiya. Babu abin da ya yi illa yau in zo gidan préfet in kwana, gobe in je na CV in kwana, jibi in je na garin in kwana, ba uban da yake nema na. To wa ya gane da haka nan? Babu wanda ya gane. Jahilci ya hana mu duka wannan wuri ya rihe. To alhamdulillah, da gwamnati ta fara gane cewar tana da talakawa nan, ba dabbobi ba, ba barewu bane da tushe kare suke wurin, akwai mutane suna raye, kuma gwamnati ina so ta san da su. Wannan bindigar ba komi bace ba illa jahilci. Assalamu alaikum.
Wannan shine Alhaji Barka.
Kana da magana? Akwai magana?
Ga shi yaron shi ya sa hannu ga
Wannan ta share wannan magana. Sun zama yaran.